Salamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma ga mu da shahararren shiri mai suna yau dai gashi mun shigo gidan uwar marayu mai tallafawa duk wani ɗan Kannywood, mace ko namiji, yaro ko babba, duk kuɗinka duk rashin kuɗinka, wannan uwar marayu tana taimakawa a wannan masana'anta ta Kannywood. To yanzu za ku ji sunanta, bacin kun faɗi ta faɗi sunanta, za ku ji tambayoyin da za mu yi mata tare, ita kuma ta ba mu amsarta. To yanzu za ku ji magana daga bakin mai ita jarumanmu. Allah ƙara lafiya da nisan kwana da ɗaukaka.
To amin ya rabbi. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Ni sunana Bilkisu M Ahmad. Kuma kamar tambayoyin da ya mun duk, insha Allah duk wata tambaya da kake da ita ka tambaye ni, kuma zan baka amsanta insha Allah, in dai na san akan abin da zaka tambaye ni.
To yanzu uwar marayu, wannan kin ga watan da muke ciki, watan azumin Ramadana, wata ne mai falala mai ɗimbin lada. Allah isa muna ɗaya daga cikin intattun bayi na cikin wannan shekara.
Amin ya rabbi.
To wannan shekarar wanne tallafi kika baya a wannan masana'anta ta Kannywood? Yanzu masu kallon ki da sauraron ki za su so su ji wani abu da kika yi na woɓɓasawa a cikin wannan wata mai alfarma.
To alhamdulillahi, gaskiya abin da ka faɗa haka ne, kuma na tabbatar duk wanda ya sani a masana'antar nan ta Kannywood ya san cewa ni mutum ce mai tausayi, kuma ina daidai ƙoƙarina, saboda akwai waɗanda kyauta halitta ce, kuma kyauta ma jini ce.
Gaskiya ne.
Akwai waɗanda idan suka samu murna suke su samu don su bayar.
Gaskiya ne.
Akwai wanda kuma idan suka samu aka ba su, burinsu su ajiye.
Akwai.
Shine damuwarsu. To mu mun gode wa Allah da Allah ya samu namu jinin na wanda idan an bamu ne mu baya. Kaga masha Allah, dole mu yi wa Allah godiya. To sai dai dama na saba duk shekara tabbas a 'yan Kannywood akwai wanda nake warewa wanda suke da buƙata, nake ba su tallafi na zakka na watan Ramadan Karim.
Gaskiya ne.
To amma a wannan watan gaskiya ban yi kamar yadda aka saba nake da duk wata ba. Saboda wannan watan na raba abun biyu. Saboda gaskiya ina da yaro, sai a wannan watan na ɓangaren Kannywood sai na ba yaro na akan shi zai je ya rarraba musu ya ba su. Ni kuma a ɓangare na sai na samu irin yan unguwa, yan gari haka, irin yan gajiyayyu, almajirai. Wannan karan da gaskiya na fi a wannan watan a ɓangaren almajirai. Dan ina ganin kamar jiya da kuka zo, ɗaukar da kuka yi jiya, kun gana da almajirai kuka gani a gida, ko ba ka?
Jiya sun cika gida.
Alhamdulillah. To yanzu ma an jima kaɗan wajen ƙarfe 5 da wani abu za su cika gida tabbas, saboda ni yanzu da su nake mu'amala. Na mutane kuma manyan mutanen da nake ba na zakka, na ba yaro na, shi zai rarraba musu, kuma na tabbatar ya rarraba musu, saƙo ya kai duk inda nake so ya kai, saboda shi ma mutum ne ba azzalimi ba, kuma mutum ne wanda ya san daraja al'umma Ta ɗan adam.
ta ɗan adam.
Shi rasa tawa ta zo daidai Shi ɗauki amanar maƙudan dukiyar nan na basa, kuma na tabbatar bai ci ba, har ya ƙara ma akan nashi ya bayar.
da shi, gaskiya ne. To masu kallon ki za su so su ji wannan wane ne babban yaron nan naki?
To gaskiya da na son ɓoye muku sunan yaron nawa, so da shi ma wani babba ne a cikin masana'antar nan. To amma tunda kun buƙata, babu komai, shi a rayuwa babba babba ne.
Gaskiya ne.
Yauwa, saboda tabbas zan iya faɗa muku waye shi. Ba wani ba ne yaron nawa, wato Adam A Zango. Dan na san kowa ya san Adamu.
Jarumi kenan, ga kiɗa ga waƙa.
Jarumi a masana'antar Kano.
Gaskiya ne.
Saboda duk duniya ta san waye shi. Kuma duk wanda ya san sa ya san mutum ne mai alkhairi.
Gaskiya ne.
Mutum ne mai bayarwa.
Gaskiya ne.
Idan ya tashi kyautarsa, in ya baka, sai dai ka koma gefe kai kuka saboda tsabar daɗi.
Gaskiya ne.
To ni ganin yadda yake alheri, yake son mutane, yake son al'umma, yasa ni ma na ji ina son sa ya zama yaro na.
Gaskiya ne.
Kuma masha Allah ya zama yaro na, saboda ya ɗauko ɗaya daga cikin tarbiyoyi na ne ya ɗora a ransa.
Gaskiya ne.
Ga duk duniya kowa na son sa.
To yanzu misali akwai motoci da gidaje da Adam A Zango yake da su tun daga kan Kano, Lagos, Kaduna, da wannan ɗinɗimemiyar mota da jarumi Adam A Zango yake hawa. To.
To wai shin da gaske ne aka ce ke kika ba da wannan mota, kuma wa'annan gidaje da yake da su a wa'annan garuruwa, shin wai da gaske ne ke ce kika gina masa, ko a'a shaci faɗi ne kawai na mutane, faɗi ban tambaye ka ba suke faɗan wannan zance? Shin aka ce waƙa dai a bakin mai ita tafi daɗi, da gaske ke ce kika yi wannan abin alkhairi, kika yi wa Adam A Zango, ko a'a ba ke bace?
To masha Allah, alhamdulillah, tun da ka buƙaci ka sani zan iya gaya maka, amma ba wai zan faɗa ko dan na goranta masa ko dan wani ba, a'a, duk abin da ne masa al'umma sun san yana da zuciyar da zai yi wa kansa.
Gaskiya.
Amma ina da ganin ka duba waccan motar.
Waccan kenan?
Ga ta can.
Jaccan.
Jaccan.
Eh.
Ina ganin kamar ka san shi da ita ko?
Na ga Adam A Zango har selfie yayi a jikin motar ta.
Masha Allah. To kaga na san dai waccan motar ce ake, saboda ita ce na siya.
Kar a gansu kuke ba ƙofar bace.
Ita ce na siya a miliyoyin dukiya da na fidda na siya, kuma mota confirm ni na siya wa Adamu mota na basa, kuma halak malak na basa, barance na basa ba, a kyauta na basa. Kuma kamar gida da ake faɗa, gidan da na gina masa na Kaduna, sabon gidansa, tabbas ni na gina wa Adamu sabon gidansa, kuma shi ma kyauta na basa, ba wai na bashi wannan gidan don ya biya ni ba ne. Kuma kamar yadda ka sani, in maka wani misali, Adamu ya kai lokaci da dole babu yadda za a iya manta da ni. In na faro maka kamar tarihin lokacin ina karama, shi ma yana yaro, ni ma ina yarinya.
Gaskiya ne.
Kamar lokacin duniya ma bata san shi ba. Duniya bata san waye Adamu ba. Ni nake zuba kuɗi na da kaina nake mai fim har duniya ta san waye Adamu.
To kina so ki gaya masu kallon ki da sauran ki akwai wani shahararren fim ɗin Adam A Zango mai suna Gwaska. Kina so ki ce akwai shiyar ki a cikin wannan fim ɗin, ko a'a kuɗin ki ne ma direct a cikin wannan fim ɗin?
To yanzu in ka duba Gwaska, kan Gwaska kuɗi na ne. Ni nake zuba kuɗi na in bashi ya yi fim da kuɗi na da dukiyata. Kuma yanzu in maka misali kamar waƙa, duk duniya tana alfahari da Adamu. Ta san waye Adamu ɓangaren waƙa. In dai yayi maka waƙa ne ka fahimta, ka san me ake faɗa, ka ji abubuwan da ake faɗa, ka san Adamu mutum ne shi na daban a rayuwa. Haka ne? So kuma masha Allah, Adamu ya iya waƙa, amma ka gane duk waƙa da yake da basira na yake yin waƙa. Saboda ni nake rubuta mai duk wani baiti da zai faɗa, shi kuma ya je studio ya rera. To kaga masha Allah, kuma bai raina ni ba. Dan ni Adamu bai taɓa raina ni ba. Kuma yana mutunta ni fiye da yanda baka tunani. Dan yanzu duk abin da yake yi tabbas da walwala take.
Da bazarki kuma Adam A Zango.
Da bazana Zango yake taka rawar. Don haka masha Allahu, na gode wa Allah, kuma ni ina son ya ci gaba da riƙe amana.
Kuma kin yi ne ba dan duniya ta sani ba, kin yi ne saboda Allah da manzansa.
No, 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 ban yi da duniya ta sani ba. Na yi ne saboda Allah da manzansa, kuma na yi ne saboda in ƙara mai ƙarfin gwiwa na yadda yake son al'umma, ya ci gaba da son al'umma haka. Kamar yanzu akwai wani series film wanda yake yi, wanda in baka manta kamar duk yara yara ya sa a film ɗin, wanda kuɗi na ne ya sa dan taimakon al'umma, yake taimakon mutane. To don haka ni yanzu lokacin yaran nan sun zo da zan ba su abinci, bari in je in sallame su.
To mun gode.
Na gode, na barka lafiya.